Kuɗin da aka baiwa Super Falcons zai iya biyan albashin likitoci 16,000 da malamai 66,000, inji rahoton Daily Trust. ADC ta yi kira ga Tinubu ya riƙa zagayawa yana ganin halin da 'yan Najeriya ke ciki, ba sauraron rahoto daga gwamnoni ba. Kifewar kwale-kwale ta yi ajalin mutum 9 a jihar Jigawa a cewar hukumar NEMA. Ga cikakkun labaran tare da ni Yohanasu MD Ibrahim. Lambar girmamawa da kuɗin da gwamnati ta baiwa Super Falcons ya fi albashin likitoci, malamai da 'yan sanda nesa ba kusa ba, a cewar wani rahoton jaridar Daily Trust. A cikin rahoton, jaridar ta bayyana cewa kuɗin da aka baiwa 'yan wasan Super Falcons bayan nasarar da suka samu a gasar WAFCON ta shekarar 2024 da aka kammala a Morocco ya ɗara albashin wata guda na kusan likitoci 16,000, malamai 66,000 da kuma fiye da jami'an 'yan sanda 78,000 masu ƙaramin matsayi. Bayan nasarar da suka samu a gasar, 'yan wasan 24 da masu horaswa 11 sun samu lambar girmamawa ta ƙasa OON da kuma kyautar kuɗi har sama da naira biliyan 4 daga Shugaba Tinubu. Tsohon sanata da ya wakilci Kogi ta Yamma, Dino Melaye, ya bayyana ficewarsa daga jam'iyyar PDP, inda ya ce jam'iyyar ta gaza samar da nagartaccen shugabanci da mulki na gari ga 'yan Najeriya. A cikin wata wasiƙar murabus da ya wallafa a shafinsa na X a ranar Alhamis, mai ɗauke da kwanan wata 4 ga watan Yulin shekarar 2025, wacce ya aika a ofishin PDP da ke mazaɓarsa a ƙaramar hukumar Ijumu ta jihar Kogi. A cewarsa, ɗaukar matakin nasa ya zama dole sakamakon rashin ƙwarewar jam'iyyar wajen ceto al'ummar Najeriya daga halin da suke ciki, inda cikin wasiƙar ya sanar da yanke duk wata hulɗa tsakaninsa da jam'iyyar ta PDP. Jam'iyyar haɗaka ta ADC mai adawa a Najeriya ta bayyana cewa gwamnoni na yi wa Shugaba Bola Tinubu ƙarya game da matsalar tsaro da ke addabar ƙasar, tana mai ba da shawara cewa lokaci ya yi da shugaban zai fita ya duba halin da 'yan ƙasa ke ciki a tituna da ƙauyuka. Jam'iyyar ta ce akasarin iƙirarin da wasu jami'an gwamnatin Tinubu ke yi, musamman mai magana da yawun shugaban ƙasa Daniel Bwala, matsalar rashin tsaro har yanzu na ci gaba da ta'azzara a sassan ƙasar, musamman yankunan da ke fama da hare-hare, garkuwa da mutane da fashi da makami. Mai magana da yawun ADC Bolaji Abdullahi ya bayyana cewa idan ana son mafita ta gaskiya kan rikicin tsaro, shugabanci dole ya kasance cikin jama'a, ba kawai cikin rahotannin gwamnoni ba. Gwamnan jihar Benue Hyacinth Alia ya rushe majalisar zartarwa ta jihar, inda ya sallami dukkan kwamishinoni da shugaban ma'aikata daga muƙamansu a ranar Laraba. Sanarwar rushewar majalisar ta fito ne daga mai magana da yawun gwamnan, inda ya ce gwamnan ya sanar da 'yan majalisar game da rushewar ne a ƙarshen taron majalisar zartarwa ta 12 da aka gudanar a shekarar 2025. Ya ƙara da cewa gwamnan ya umarci dukkan kwamishinoni da su miƙa ragamar aikinsu ga manyan sakatarorin ma'aikatansu nan take. Aƙalla mutane 9 ne suka rasu bayan kifewar wani kwale-kwale ɗauke da fasinjoji 17 da yawancinsu mata ne a ƙaramar hukumar Taura da ke jihar Jigawa. Hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ce ta bayyana hakan a cikin wani bayani da ta wallafa a shafinta na X a ranar Alhamis. A cewar ofishin NEMA shiyar Kano, hatsarin ya faru ne a tsakiyar tafiya daga ƙauyen Digawa da ke ƙaramar hukumar Jahun zuwa ƙauyen Zangon Maji da ke ƙaramar hukumar Taura, inda kwale-kwalen ya kife. Rahotannin sun ce masu aikin ceto sun yi nasarar kuɓutar da wasu, amma har yanzu wasu na cikin ruwan kuma ana ci gaba da neman su. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu yi bankwana ga bitar muhimman kanunsu. Kuɗin da aka baiwa Super Falcons zai iya biyan albashin likitoci 16,000 da malamai 66,000, in ji rahoton Daily Trust. ADC ta yi kira ga Tinubu ya riƙa zagayawa yana ganin halin da 'yan Najeriya ke ciki, ba sauraron rahoto daga gwamnoni ba. Kifewar kwale-kwale ta yi ajalin mutum 9 a jihar Jigawa a cewar hukumar NEMA. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wurin kammaluwar shirin, ni Hanasu MD Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.